Kuma 4 ga watan 3 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya mana jagoranci duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. To, ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan ne a cikin Suratul Talaqi, kamar yadda Malam Aliyu Babba ya karanta jiya, kuma daga nan muka shiga tambayoyi. Kuma an ce yau ma akwai tambaya, daga ina ne kuma me take tambaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara fasaha. Mai tambaya daga ƙasar Jordan yana tambaya akan menene ingancin huɗubar da ake yi wa jariri bayan an haife su, kuma in babu ingancinsa a ƙur'anance fa?
To, wannan ita ce tambaya. Ya tare ni a waje ya gaya mun, nace to tun daga je za ka ji an buge ka sannan mu shiga tambayoyin wato Alhaji Daura Daura, don shi tambaya ta saka yi ne da yawa. To, yana tambaya akan cewa huɗuba da ake yi wa jarirai a cikin in an haife su. To, Ƙur'ani shi ya nuna yadda za a yi huɗuba, sannan Ƙur'ani shi ya fara, a Ƙur'ani muka gani. Kuma ya fito daga gidan kirki, daga gida wanda yake wanda Allah ya zaɓe shi. Wa idh qalat imra'atu Imran rabbi inni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Gidan da kenan. Wa idh qalat imra'atu Imrana na idh qalat imra'atu Imrana ya Rasulullahi, ka ba mutanenka labari lokacin da matar Imrana ta ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi, ya Ubangiji na, inni nazartu laka ma fi batni muharrara, ni na maka alkawari abin da zan haifa a cikin nan nawa ya zama muharraran, in cicce ne, kar ya min noma, kar ya ɗauko min ruwa, kar ya min itace, kar ya min girki, kar ya min wanki, kawai yi ibadanka. Da na haihu na sallame shi, kar ya komi a duniyar nan sai ibadanka ya Allah. Shine muharrara. Ta ce Allah fa taqabbal minni, ka karɓa min wannan addu'a, innaka anta samiul alim, lalle kai ne mai jin addu'a ko masani da halayen bayi, in ji Allah. Gaban malam.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Ya isa nan. Falamma wa ba'atha, jama'a, ta nemi abin da za ta yanta wa Allah shi, da ta zo haihuwa sai ta haifi mace. Malam, matar nan ba ta so haka ba. Falamma wa ba'atha, lokacin da ta haifi wannan yarinya, qalat, sai ta ce ya Allah, gashi na maka alƙawari kuma inni wa ba'atuha unsa, gashi na haife ta mace. Bala kaji ta yi kai shi ko ba ta yi ba? Inni wa ba'atuha unsa, take wa Allah, walaysa dhakaru wallahu a'lamu bima wada'at. Ashe lokacin da take kukan ta haifi mace, shi Allah ya fi sanin kowa abin da ta haifa. Ita ma ba ta san irin haihuwa da sai na mamaki a duniya wanda ba ta irin ta ba. Namiji ta roƙa sai ta haifi mace, sai ta kai ki Allah ya na fi kowa sanin abin da kika haifa. Namijin da ta roƙan aka zaga aka zagayo, sai da ya fito ta wajen wannan matar ba tare da ta haɗu da namiji ba. Ashe dobilin aka mata kawai, an ɗan mata ɓadda bani ne, a nan namijin ya fito kuma ya zama muharraran don Annabi Isa ne. Malam, ku ji abu anta ce wala ya zakaru kal unsa, tace to wa inni sammaituha Maryam.
وإني سميتها مريم
Qur'ani ya gaya mana ana yi wa yara. Matar na tace wa inni sammaituha Maryama. To ya Allah, na sanya mata suna Maryama. Kun san su ba Larabawa ba ne. Ma'ana Maryama ta yaren Hibiru baiwar Allah. Abin da ta sake. Baiwar Allah, Ibranci ne. Wa inni sammaitu, ai Qur'ani ya hana ta a duniya ne ita. Wa inni sammaituha Maryama. Ni na sa mata suna Maryam. In ji wannan mata da ce to ya Allah, wannan yarinyar na haifa, wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah, ina nema mata tsari a wurinka da zuriyar da za ta haifa. Ina neman tsari a wajenka, ka tsare su min ash-shaytanir rajim, daga shaytan abun jefewa. Duk wanda Allah ya ba jinjiri to abun da zai faɗa ke. Duk wanda Allah zai ba jinjira haka zai faɗa. Idan mace ce ka ce wa inni u'izuha bika, sai ka sa ha. Idan namiji ne ka ce inni u'izuhu bika wa zurriyatahu min ash-shaytanir rajim. Malam da ta yi wannan addu'a, malam da ta sa shi ta haihu Annabi Isa. Ai addu'a ta karbu. Yi ƙwarai da gaske. Allah ya tsare Annabi Isa, shaytan bai taba shi ba har ya koma. Ai addu'a ta karbu. To duk wanda Allah ya ba shi da hudubar da zai yi, ma'ana hudubar ai addu'a. Eh, hudubar addu'a ne ai. Shi yaron ai bai ji. Amma za ka nema masa tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka roƙi Allah ya tsare, kuma ka ce Allah ya sa kai ka bani zuriya ɗayyiba. Haka ake faɗa. Ya sa ya zama zuriya ɗayyiba ce, ta zama kuma ƙurrata aini. Me ya ce?
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Ba a taƙaice dai fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan. Wannan addu'ar da ta yi, sai Allah ya karɓi addu'an nan nata da karɓa wanda yake mai kyau. Ya karɓi addu'an uwar, sannan ya karɓi bakuncin wannan yarinya Maryamu. Kai daga nan dai wa ambataha nabatan hasana. Sai Allah ya tsirar da ita tsirarwa mai kyau, irin yadda za ka shuka yabanya tana tafiya yau ta girma, gobe ta girma, jibi ta girma. Za ka ce girman ta inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma ya tsare ta daga shaitan gaba ɗaya. Dan uwa musulmi. Haka ya zo, da ya zo, aka zo haihu, ta zo haihuwanta, ta ce gaba ɗaya ita ba ta ji wahala ba. Wassalamu alayya yawma wulidtu. Haka ta ce, ran da aka haife ni, ni ban sha wahala ba, mamata ba ta sha wahala ba. Haka Allah ya ba su wannan ɗa. Wannan ita ce huɗuba da ake yi wa yaro a cikin Alƙur'ani. Don haka daga nan kuma za ka iya ɗora duk addu'an da kake so. Allah ka kare shi daga sharrin shaitan da zuriyarsa, ko kuma ya kare ta da sharrin shaitan da zuriyarta. Sannan ka nema masa albarka a wurin Allah. Sannan ka nema masa ko ka nema mishi ya zama mutumin kirki a wajen Allah. To haka manya waliyan Allah, annabawan Allah, haka suka yi wa ƴaƴansu duk da aka haife su. Wannan ita ce huɗuba a cikin Alƙur'ani. Ƴan uwa musulmi. To sai mu koma kuma akwai Malam Salihu. Salisu ne ko Salihu mai zama nan gaba? Malam Salihu, mahaifinsa ya rasu. Ya tafi can. Don haka muna roƙon Allah wannan dattijo nasa Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna makomansa. Abinda duk ya bari, su Malam Salihu da ɗan uwansu, Allah Ubangiji ya sa musu albarka, albarka Alƙur'ani. Allah kuma ya azurta su, Allah ya ba da dangana na addinin musulunci, Allah ya gafarta wannan dattijo nasu. Mu kuma mu da muke raye, Allah Ubangiji ka kyauta mana namu ƙarshe albarka Alƙur'ani. Wannan ita ce abin nan tambaya da aka yi daga Egypt aka ce.
Jordan.
Jordan ko? Duk ba, okay, Jordan. Eh, Jordan kenan, ƙasar Oman kenan ko? Eh, akwai Oman, akwai Umman, akwai Amman. Sarki Husaini na Jordan shine ƙasar Oman. Sarki Kabusu nan ne Oman. Eh, ƙasan abin nan kenan can. Wani ɗan gari bai fi, ina jin ƙasan ba ta fi Kano ba gaba ɗaya. Ba mu arzikin su kuma. To wannan kan iya amsar da kenan. To mu muna kan amsar tambayar Alhaji Daura Daura daga Abuja da ya turo. Don haka mun gabatar, Ƙur'ani bai ce za a yi azumi ba in za a roƙi Allah. Tawassulin da Allah ya ce a yi duka Ƙur'ani zai gaya mana shi nan gaba. Mun ce bari mu karanta rabbanonin Alƙur'ani waɗanda suka zo za a yi addu'a. Rabbanonin nan kashi uku ne ko kuma huɗu. Kashi na farko, annabawan Allah suka roƙi Allah da wannan rabbanoni. Kashi na biyu, mutanen ƙwarai suke tabbatar da imaninsu da wannan rabbana. Wannan ɓangaren wato musulmi ke na mutanen kirki. Kashi na uku, kafirai ne suke roƙon bala'i a nan duniya Allah ya saukar musu in addinin da aka aiko daga annabawan nan gaskiya ne. Kashi na biyu, kafirai ne ɗan wuta wanda za a kama su, za a sa su a wuta, suke roƙon Allah ya dawo da su duniya don su yi gyara. Lokacin alhali lokaci ya ƙure. To waɗannan haka Allah ya kawo rabbanoni a Alƙur'ani. Irin wannan in ka tarkata su gaba ɗaya za ka same su da dama, sun kai 111 misali. Inda muka yi kuskure kuma alamomi suna jin mu. Mi Allah ya ce rabbanan farko Alƙur'ani? Ya ce rabbana waj'alna, rabbana taqabbal minna.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Wannan ana rufewan addu'a da ita, duk roƙon Allah da kai da ka gama ka daga hannu ka ce rabbana taqabbal minna. Haka baba addini Annabi Ibrahim alaihi salamu yayi. Abin da ka faɗa kace ya Ubangijinmu ka karɓa mana wannan addu'a, ka mana ijaban wannan addu'a. Wannan ita ce mana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, domin kai ne mai jin addu'a kuma al-alimu masani da halin bayi waɗanda suke roƙon ka, kai ka san abin da suke nema. Yace rabbana
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Sai nan Annabi Ibrahim ne har yanzu bayan sun gina Kaba shi da ɗansa Isma'ilu, Annabi Ibrahim ce rabbana waj'alna muslimaini laka. Ya Allah, da ni da ɗana Isma'ilu ka sanya mu mu biyun nan mu zama musulmi zuwa gare ka. Ba da gari addu'a musulmi zuwa gare ka. Waj'alna musulmai laka, ya ce wa min zurriyatina, zuriyar mu ma da za ta dawo zuwa bayan nan, hada mu ba ka sanya su zama ummatan al'umma muslimatan laka, musulma gare ka. To za ka iya roƙa wa duk abin da Allah ya baka, ka ce Allah ka sa addinin musulunci zai yi, Allah ka raya shi cikin addinin musulunci. Wannan addu'a ta inganta daga Annabi Ibrahim, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mana
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Addu'o'in kuma za mu bi Allah.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Wannan kuma addu'a garin da kake ciki za ka roƙa masa alheri. Idan ba ku samu masu mulki mai kyau ba, to kana iya roƙon Allah ya kawo mulki da zai gyara. Kana iya ka kawo ka roƙi Allah a wannan gari, ka nemi albarka, ka nemi masu riƙewa na gaskiya. Wannan ya halatta kuma ya inganta daga Annabi Ibrahim. Yace rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan, wannan birnin Makka ka aiko musu, ka tayar musu wani manzo, shine rasulan minhum, kuma daga cikin su dangin su, ya talu alaihim ayatika, wanda zai ta karanta musu ayoyinka. Annabi Ibrahim yayi wannan kalmar tun ba a saukar da ayoyin Allah ba, don Qur'ani nan ne ayoyin Allah. Yazo yana karanta musu ayoyinka wal hikmata ko da dokokin da ke ciki, wa yu'allimuhumul kitaba, yazo yana karantar da su shi wannan littafi da aka aiko shi, su iya karatunsa, su iya rubutunsa, wal hikimata, da dokokin da ke ciki na cewa ayi kaza, a bar kaza, kaza halal ne, kaza haramun, wanda yayi kaza hukuncin sa wuta, wanda yayi kaza hukuncin sa aljanna. Shi wa hikimata. Wa yuzakkihim, yazo yana tsarkake su daga kafirci zuwa ga addinin musulunci. Innaka, lalle kai Allah, antal azizu, kai ne mabuwayi, duk abin da ka tasan masa mai sauƙi ne a wajen ka ya Allah, alhakimu, ni da tsara dokoki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
ومن الناس من يقول ربنا آتنا.
Atuhajjuna billahi.
وتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Na'am.
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Atuhajjuna na fillahi, annabi ka ce musu, annabi bara atuhajjuna na fillahi, za ku riƙa jayayya da mu fillahi, ai fi dini, a cikin addinin Allah, wa huwa rabbuna, alhali Allah shine Ubangijinmu. Wannan ba ta addu'a ba ne, wannan ta nuna imani ne, ta nuna gaskiyar Allah, ta nuna gaskiyar addinin musulunci. Wannan ba addu'a ake yi da ita ba, amma tana daga cikin rabbana da cikin alqur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali shine Ubangijinmu, shine Ubangijinku. To ba muna magana rabbukum ba, iya rabbuna kawai muke magana. Sai ya ce fa minan nasi.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Minan nasi, daga cikin mutane in sun je aikin haji, an nunguro su kenan. Man yaqulu, akwai mai cewa a wajen addu'arsa, rabbana atina fid dunya hasana, fid dunya, ya Allah ka bani duniya kawai, duniya ya Allah. Ka san akwai shekaru malamai da suke lakabawa, in dai ka je can ka roki duniya kawai, ba ka lahira ba za ka yi kuɗi, za ka shiga wuta dai. Allah ce ku barci ya gama, wa ma lahu fil akhirati min khalaqi, zai dawo lahira ne ko? Allah ce in ya dawo lahira bai da rabo. Ba da ba ta muni ba, ai ta yi muni. To wannan rabbana ita ba a addu'a da ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fa min wa minhum.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Na'am. Cikin su kuma mahajjata aikin haji, man yaqulu, akwai mai cewa rabbana atina fid dunya hasanatan, ya Allah a nan duniya ka ba mu rabo, amma hasanatan mai kyau, ka ba mu halal, mu samu kuɗi da yawa, Allah ka azurta mu a fid dunya hasanatan wa fil akhirati, Allah in an koma lahira ma hasanatan, ay jannata, ka ba mu aljanna, wa ina azaban nari, suka ce Allah ka kare mu daga azaban wuta. To wannan ana so musulmi ya riƙa yin wannan addu'a daga cikin rabbanonin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ina azaban nar, har ma Allah ya ce irin wannan ulaika.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Masu wannan addu'a mai kyau a nan duniya su samu abu mai kyau, a lahira a ba su aljanna, lahum nasibun, lalle suna da yankin rabonsu, wato menene, min ma ka duka abin da suka aikata. Wallahu Allah sari'ul hisab, ai Allah mai saurin biya ne, ya azurta su duniyar da suka roƙa, su je lahira Allah ya ba su aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma barazu li Jaluta ala
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Yaƙi aka yi tsakanin Ƙaluta da Jaluta. Da aka zo gurza wannan yaƙi, sanda aka zo mubaraza, mubaraza shine waɗannan suna nan a tsaye, waɗancan suna nan a tsaye. To za a zo a gani a ƙirji, waɗannan sun fito, waɗannan sun fito. To da suka yi wannan mubaraza, li Jaluta, da Jaluta shine kafiri, wa junudihi ko da rundunarsa, ƙalu, su musulmi mabiya Ɗaluta suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afriki alaina sabra, Allah ka zubo mana haƙuri, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigenmu, wansurna, kuma ka taimake mu, alal qawmil kafirin, akan mutane kafirai. Bana kun ji abin da Allah ya faɗa. Wannan ma addu'a ana yi da ita, wato idan kana tsoron abu za ka yi addu'a da wannan, kuma Allah zai kare ka, kuma zai baka nasara. Yan uwa musulmi, wannan ma ta yi Allah ya yarda ai addu'a da ita. Allah ya ce qalu sami'na wa ata'na.
قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Mutanen kirki Allah ke magana, qalu suka ce sami'na, Allah mun ji abin da ka faɗa alqur'ani, wa ata'na, mun yi da'a, duk abin da Qur'ani ya faɗa mun yi to mun bi mun yi da'a. Suka ce gufranaka, ay natlubu gufranaka, gufrana maf'ulun bihi mansubun bil fathati bi fi'lin mahdhufin taqdiruhu naqaluhu, ai Allah natlubu gufranaka, muna neman gafaranka, rabbana, ya Ubangijinmu, Ita ba wannan rabbana ana addu'a da ita kuma sannan aka samu gafarar Allah. Wa ilaikal masir ko suka ce lalle makoma zuwa gare ka take. Don haka da addu'ar da suka yi, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wannan ana addu'a ga mai neman Allah ya gafarta masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana la tu'akhidna.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Suka ce rabbana ya ubangiji mu la tu'akhidna, Allah kar ka riƙe mu, kar ka kama mu da azaba, in nasina, in mun yi abu da mantuwa, au aka a'ana, ko muka yi abu da kuskure ba da gangan ba ya Allah. In nasina aw aka a'ana ko to kaji abin da suka roƙa. Wannan ma ana addu'a da ita a samu gafarar Allah. Suka ce rabbana wala
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.